Duk masu neman su jefa mu tashin hankali da fitintunu, Allah mai da sharori a kansu. Shugabanninmu, Allah ya haskaka zukatansu, Allah ya taimake su da mashawartan ƙwarai, ya kuma kare su daga miyagun malamai. Alhamdulillahi, dama kullum Alkur'ani yana mana magana a bisa wasu abubuwa guda uku, ma'ana dalilin halittarmu, kuma dalilin rayuwarmu, da kuma bayan mutuwa. To, waɗannan abubuwa fili suke. In dai har muna son mu yi ibada Allah karɓa, to sai mun yadda shi ya ce mu yi. To dalili kenan, in mutum bai karatu ba, to ba zai iya fahimtar wannan ba. Za ga mutum ya daɗe yana ibada, amma kuma bai yi ibada ba. Domin in har baka yadda Allah ce kai ba, Allah ba zai karɓa ba. In ko baka yi don shi Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. To tilas waɗannan ba za su yiwu ba sai an yi karatu. To daga cikin mutane akwai masu tsaurin kai, wanda su su yarda su ci arzikin Allah, amma ba su yarda su bauta wa Allah ba. To wannan akwai abin tambaya, kamar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke tambayar su: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana tambayar mutum, amma wannan mutumin a nan kafiri. Allah ce, ya kai mutum, mai ya ruɗar da kai haka babbauta wa Ubangijinka? Ma'ana, wa ya hana ka bautar Allah? Ko kuma me za ka samu in baka bauta wa Allah ba? Shin ba za ka mutu ba ne? Shin ko kuma ka karyata sakamako ne bayan mutuwa? To in ko da gaskiya ka gaskata waɗannan abubuwa, to fa zai ba da mamaki a ce Allah ya ce ka yi, ka ce ba zan yi ba. Allah ya ce ka bari, ka ce ba zan bari ba. In ko ka yarda Allah zai iya kama ka, kuma shine mai azaba, shine mai aljanna, to akwai abin tambaya ga wanda bai bauta wa Allah ba. Domin kullum mutum na neman ci gaba ne daga wani matsayi zuwa wani matsayi. To a duk matsayin mutum da ya samu a duniya gaba ɗaya, bai wuce matsayinsa na bawan Allah. In ya fi kowa ilimi, yana nan bawan Allah. In ya fi kowa kuɗi, yana nan bawan Allah. In ya samu shine shugaban duk duniya, yana nan dai bawan Allah, kuma yana da buƙata a gurin Allah. To in ko haka ne, kamata ya tilas ka bauta wa Allah. Amma da yake Allah mai adalci ne, kada a sa ka dole, to sai aka tabbatar maka da ‘yanci cikakke, kana iya yi, kana iya kin yi, kuma ka zauna lafiya. Amma iya rayuwar duniya wannan. Amma in an mutu kan, to bai yiwuwa ga wanda yake bauta wa Allah zauna lafiya. Wanda kaga ya zauna lafiya a lahira, to ya bi dokokin Allah ne a rayuwarsa ta duniya. Iya Allah Tabaraka wa Ta'ala ce: "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, duk mutumin da ke kaunan gamuwarsa da Allah ran tashin kiyama salim alim, ma'ana ya tafi yana mai farin ciki, bai tare da bakin ciki da tsoro, to ya tabbatar da ya yi aiki, aiki mai kyau. In kana son ka zama mutumin kirki a lahira, to ka yi aiki, aiki mai kyau, Aiki mai kyau nan shine ka bauta wa Allah. Aiki mai kyau nan ka kaɗaita Allah da bauta. Aiki mai kyau nan ka bauta wa Allah a ƙarƙashin koyarwar manzo alaihi salatu wasalam. Wannan su ne ayyuka masu kyau. Tilas ka nisanci abin da Allah ce ka bari ko da kana so. Tilas ka yi abin da Allah ce ka yi ko da baka so. To wannan shi zai yi aiki mai kyau wanda ya zo wannan siffa. Allah tabaraka ta'ala ce kada ka yarda ka hada bautar Allah da wani abin halitta, ko wane ne kuma ko menene, mala'iki ne, aljani ne, annabi ne, wane ne, ba hada Allah da kowa a wurin bauta. Shine aiki babu shirka a ciki. To shine Allah tabaraka ta'ala yake tambayan kafiri, hai mai wanda ya ji ko mai ya samu, ko wani sabon Allah ya samu wanda zai iya kare shi, wanda shine ke bashi abinci a duniya, wanda shine ke bashi ruwan sha a duniya, wanda shi ke azurta shi, wanda ya fi Allah da ki bauta wa Allah, shi za ki tambayar sa nan. Allah tabaraka ta'ala ce Allah da kake bauta masa kai kafiri, allazi khalaqaka, shine wanda ya halice ka shi kadai. Lokacin da Allah ta halittar ka kai baka sani ba, kuma bai shawarci kowa ba, ko babu wanda ka masa gudunmuwa, ganin damansa ne ya halice ka. To ashe kaga lokacin da Allah zai azurta ka ba zai shawarci kowa ba, in zai kuma talauta ka ma ba zai shawarci kowa ba, in zai baka ilimi ba zai shawarci kowa ba, in zai baka mulki ba zai shawarci kowa ba, haka ma in zai kwaci. Shi kadai ke wannan aiki. Wani ya taimaka maka, wani na son ka, waɗannan sun zabe ka, waɗannan sun yi kaza. A'a, wannan duk dai sabuba ne kawai, amma azal tabbas Allah ya tabbatar sai ka yi. Shi kadai waɗannan ayyuka suke hannunsa. Bayan halice ka, fasawwaka, ya kuma daidaita ka tun daga ran da mani ya zuba a cikin mahaifa, daga uba zuwa mahaifan uwa kenan. To daga lokacin aka soma aiki a kanka, an soma tattalinka kenan, domin za ka zama wani abu. Daga digan manin nan Allah ba zai fasa aiki ba har ran da za ka sake komawa gare shi lahira. Ma'ana babu lokacin da za a ce a'a za a samu sati ko sati biyu kafin a dawo kanka. A'a, da aka ce za a samu kwana 40 kana matsayin digon maniyi, ba wai a'a da an zuba maniyin yana nan kawai ba masa komai ba, sai bayan kwana 40 a waye shi. A'a, a cikin manin nan Allah na aikinsa a tsawon kwana 40 nan a matsayin manin. Kowane saƙon, duk minti ɗaya, awa, wuni, duk Allah na aiki akan wannan manin, wanda babu wanda ya san wannan aikin sai shi kadai. Babu kuma wanda ya sai ga wannan lokacin da ake aikin kuma sai shi kadai. An samu kwana 40 aikin mani ko kuma zama wanka mani ya kare, za a canza maka matsayi. To za a mai da mani nan ya zama gudan jini, dunkulallen jini haka guda. Nan kuma za a ci gaba da aiki akan wannan gudan jinin a tsawon kwana 40, matsayi matsayi matsayi, har a kai kwana 40. Ran kwana 80 sa mai da shi gudan soka. A wannan 40 na uku, to lokacin ne za a yi ma hannu, ido, kafa, baki, hanci ko menene, a ranar za a suranta mutum. Bayan an gama surantawa ya surantu daidai, kuma a yi masa rai, ma'ana a busa maka rai. To a wannan cikin aikin da Allah tabaraka ta'ala yake yi, yake tunatar da kai, da haka samu wani matsayi a yau da kace ba za ka bauta wa Allah ba, da tunani ka koma ka tuna da a mafara. Allah ce bayan ya daidaita ka, mu dubi hikima irin ta Allah tabaraka ta'ala. Yanzu aka yanka dabba aka fi ta, ana farka cikin ta, in ka taba dumi zafi ne, yana da zafi ƙwarai. To wannan zafin a cikin mahaifan babu zafi, domin da wannan zafin a cikin mahaifan sai ka ƙone ka mutu. A cikin mahaifan nan tana nan kwance lafiya kalau, babu zafi babu sanyi. Duk abin da rayu suke ji na zafi ko sanyi ke baka ji, yanayin yayi daidai da kai.
Cin abinci daga abin da uwa ta ci bayan kai wata hudun kenan. Za ka soma shan ruwa daga abin da ta sha. Za ka ci gaba da numfashi kuma kana zaune lafiya kuma a cikin ciki. Fi zulmatu salatu kenan, duhun duhun duhu kenan. Kai kana nan a nan dai a cikin wata yana haka, kamar tana, kamar tattani haka a naɗe. Wannan wani duhu ne musamman. Sannan kuma aka jefa a cikin mahaifa. Ita mahaifan kuma tana cikin ciki ne. Duk wannan hawa hawa ne. Kaga zafi ya karu kan zafi. Yanzu aka ce mutum na cikin daki amma an sa shi akwati an kulle shi, zafin ba zai karu ba? In an cire shi akwati aka sa shi daki aka rufe ba window, yana jin zafi amma bai kai yana cikin akwati ba. To aka yi akwati babba, aka yi ƙarami, aka saka cikin ƙaramin, sannan aka sa cikin babban ba, kaga zafi ya karu akan zafi. Amma a wannan matsayin a cikin cikin uwa baka jin komai, lafiya lau kake. Allah mai hikima kenan. Shine Allah ke tunatar da wanda ya bijire masa bayan ya daidaita ka a wannan lokacin, fa'addalaka, kuma ya adalci a cikin halittarka. Za ka ga hannayenka duk sawunsu ɗaya, ido iri ɗaya, ba ma kunne ɗaya akan goshi ɗaya a keya ba. Wannan shine adalci. To wanda ya wannan aiki, inda tunani a yi wasa da shi, a ce ya ce a yi, a ce ba za a yi ba. Wannan da kafiri ake kamata ya ta tsaya, ko kuma ayan da tsaya kan shi kadai kafirin. Kada musulmi ya musharaka da kafiri a wannan aya, ma'ana kada kai tarayya da kafiri a wannan tambayar, domin dama da kafiri ake, shi ki bauta wa Allah. Allah ci gaba da gaya mana, ko kuma gaya mana ni da kai matsayin mu a wancan lokaci. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. A cikin irin sura da shi Allah tabaraka ta'ala yake son ya ganka, annan ya ajiye ka. Shine wanda ya fi kowa gwaninta da ilimi, kuma baya yin kuskure, kuma baya yin mantuwa. Ballantana in yi wani abu a ce a'a, ya manta ne sa bai kaza ba, ko kuma an samu kuskure. Ina, wannan duk Allah ya tsarkake daga barin waɗannan, ba kuskure ba mantuwa. Iza duk inda kaga Allah ya samar da kai, wannan shine daidai da kai. Iza kai matsayin ka ba abin da kamata kai, kai na'am, kai hamdala, ka gode wa Allah a duk inda ka samu kanka. In kaga Allah ya ka fari, haka yake son ka, alhamdulillah. In kaga Allah ya ka baki, ya fi son ya ganka a cikin bakake, wannan babu laifi. Yin fatan ka baki ba shi ke nuna zuciyarka baki ba ne. In dai fatan ka bakin kirin ne irin nawa, amma zuciyarka fari sal, alhamdulillah, ba damuwa. Wannan duniya ne, wani fari, wani baki, wani dogo, wani gajere, wani mai kyau, wani mara kyau, wani makaho, wani kurma, wani bebe, wani kaza. Wannan duk duniya ne kawai. Wannan a lahira duk irin mu ɗaya, kallon mu ɗaya, tsawon mu ɗaya, shekarun mu ɗaya, in ji manzo alaihi salatu wasalam, kuma yare mu kuma guda ɗaya. To waɗannan rabe-raben nan gaba ɗaya duk wannan Allah ce don wani abu ne, kamar da ya gaya mana, ya ayyuhan nas, da ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Wannan shine dalili kawai, ba litafakharu ba, lita'arafu. Sai ƙarshe ce inna akramakum indallahi attaqakum. Fakat Allah tabaraka ta'ala ce nan duniya ne dama daga namiji da mace aka samu asalin kowane bawan Allah da baiwar Allah, ma'ana Adam da Hawwa, nan ne duk muka taso. Allah ce ya da ikon sai sanya mu yanki yanki, larduna larduna, jihohi jihohi, ungoyi ungoyi, ƙasashe ƙasashe, kala launi launi, yare daban-daban. Wannan duk ganin daman Allah ne. Allah ce li ta'arafu, don ku sani kawai, ku yi sanayya a tsakani. Wani bai jin yaren mu, ni ma bana jin yaren su. Wani kala daban, wancan kala daban, wannan garin su daban, wancan garin su daban, ga gari ga gari, wani bai jin yaren wani in ba ya koya ba. Ga kasa ga kasa, kusa da kusa, wani bai jin yaren wani in ba ya koya ba. Amma gaba ɗaya Allah da hikimarsa sai a tattaru kuma a zo ƙarƙashin Alkur'ani, kuma a zo a yi sallah, kuma a fahimci juna. Allah ce li ta'arafu, don ku sani ne kawai cewa Allah na da iko. Wannan shine, Allah ya iya yin mu iri ɗaya tun daga asali, ya zama yaren mu guda ɗaya duk duniya. Allah ga dama sai haka, amma akwai hikima da ni'ima a cikin bambanta mu a duniyan nan. Wannan shine kawai. Allah ce amma wannan ba shine abin gani ba, ko kuma ba shine abin alfahari ba.
Ni Balarabe ne, ni Bature ne, ni wane ne, ni dan sarakai ne, ni dan mai kuɗi ne, ni dan malam ne. Allah tabaraka ta'ala ce ba shi yake buƙata ba. Abinda Allah ke buƙata gurin mu at-taqwa. Iza ce inna akramakum indallahi atqakum. A cikin waɗannan rabe-raben nan da kalolin nan da yarurrukan nan da meye jinsuna, mai dai girma a gurin Allah wanda bi tsoron Allah. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna kenan. Limithli hadha falyamal al-amilun. Alhamdulillah. Jaza a nan kamata ya tsere kenan a gurin takawa, ba a tsere a gurin nasaba ba. In kana takaman nasaba baka da addini, an baka baya kenan. Kana gadara, kana tinkahun da nasaba da dangi da gidanku, ko ba ku san addini ba. Wanda ke ganin wulakantacce ya karanci Alkur'ani da hadisan manzo alaihi salatu wasalam, ya riƙe amana da adalci, na bauta wa Allah. Kai ko kana tinkaho da yare da nasaba da gida, shi kenan ya tafi ya baka kuma ka sani ba. Yaza a nan ake tsere a wurin aikin alkhairi. Tunda an ce mai takawa shi fi kowa, ya kamata a samu takawa. Tun daga shi a yau a duniya a zahiri ana ganin wanda ya samu wani makami ya fi kowa a zahiri, kowa na ƙoƙarin ya samu. A to in ko wasu suna samun makamai ko makaman ƙarshe kai su hallaka, baka neman takawa. Ka duba da ake takarar karamar hukuma, chairman, shugaban karamar hukuma takara ake, in ba a sa an samu musulmi ba har da sharrori da karerai da makirci shi an gukulla don a samu. Duk wanda ake takarar gwamnoni, kowa in ya zama gwamna za a gan shi, za a san shi, misali gashi gashi, yana ganin zai ci kyauta, ya kwanta a gida kyauta, ya hau mota kyauta, ga kuɗi, shi abin da ga dama, shi za yana son ya je can. To wannan kuma wajen kololuwan ko shugaban kasa, duk kowa na son a tabbatar da shi ne candidate da shi ya zama shugaban kasa misali. Mai dalili? Saboda matsayin da ake samu a zahiri, ko ba shi ba ne? To in za a tsere akan wannan shugabanci da yana iya kai mutum hallaka a nan duniya da lahira, ya kuke tsammani da tsere a gurin aikin takawa? Inna akramakum inda Allah atqakum, mafi girma a gurin Allah mai tsoron Allah. To kaga inda musulmi ya kamata ya kwantar da hankalin tsaye na suke nan, ko bai da kokobo. Maganan baka da kuɗi, maganan baka da yawan ilimi, maganan baka da mulki bai taso ba. In dai haka na da tsoron Allah tsakaninka da Allah, ai kuma ka more, an gama. Kaga hikimar Allah sai ta yi ga wanda bi kowa kuɗi a nan, amma ba shi fi kowa tsoron Allah ba. A cikin mutane mai kuɗin shi fi kowa a zahiri, kuma ga wani talaka nan abinci da kyar, amma kuma fi kowa a wurin Allah. To wai fi talaka ko? Ai shi ta fi zalika fala tanafasul mutanafisun. A ne kamata a yi tsere a wurin takawa. Limithil hadha falyamal al-amilun. Da irin wannan matsayin ne don a guje wa azaba a samu rahama, masu aiki za su yi aiki mana. Wanda suke son su yi aikin zuwa aljanna su yi aiki mana. In an buƙaci aiki a ga masu aikin mana. In musulunci na kira a ga musulmin mana. In musulunci na bukatan taimako a ga kuɗin mana. Kuma shi kamata ba. Limisli hadha falyamal al-amilun. Annan ya kamata ya aiki a yi gidauniyar Allah. Za a gina masallaci ko makaranta ko taimakawa wani asusu na musulmi, na marayu ne, na su wane ne, duk abin da shafi addini, ba nan ya kamata in an kira ga musulmi ba. Ya za a yi a ce in an kira wannan lokaci, in an kira mutane a wannan gurare ba su ganin musulmi ba, amma in shaidan ya kira sai a yi shiru a yi can. To ala ayi halin da ni da kai mu tsere a wurin takawa, ba banda takawa ba. Shi za Allah tabaraka ta'ala ce shi yake aje bawansa inda shi yake so kuma inda ya dace da kai. Idan kada ka kuskura ka masa dole shi ka kai wani matsayi, a'a, ka nemi ikhtiyari, ma'ana zabi a gurin Allah. Duk lokacin da Allah kai ka matsayi, to za ka samu taimakon Allah tare da kai. In ko ka masa kace sai ka kai, to kuma sai ka kai, kuma sai ka wahala. Haka manzo alaihi salatu wasalam ya ce, duk mutumin da ya ce dole sai ya zama jagora, tilas sai an ba shugabanci, kuma ko ta kaka da sharri da kisa da menene sai an bashi, ko da kwata ko da menene sai ya kwato ya zamo. Manzo alaihi salatu wasalam ce kana ɗaukaka kanka ana baka, Allah na rabuwa da kai, sai ƙyale ka da mutane ka sha ɗan karen wahala. Sai za ka ga mafi yawan masu mulki ba kwanciyar hankali, ba natsuwa. To mutum bai tsaya an bashi ba, shi ya kwato dole. In ka kwato kuma shi kuma sai mutanen kuma su zama makiyanka, kuma ba sa ganin ka, ba ka ganin su. In ka ji suna zuwa ka ɓoye. A to ya kai shugaban mutane ko na gudun mutane, Allah sauwake. Misali kenan, manzo alaihi salatu wasalam ya ce in kun buƙaci shugabanci dole kenan, Allah sai ƙyale ku da shugabanci. Kuma duk mutumin da Allah ya kira hannunsa akan sa shiga uku.
In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. In Allah ya sa ku ko kuma ya ɗora ku akan wani matsayi kuma ka bi dokokinsa, sai ya taimake ku. In ku Allah na tsaye na taimakon ku, to wa zai rinjaye ku? In Allah na taimakon ku, ai alhamdulillah, an gama, kun samu babban mataimaki. Ko ana so ku yi nasara ko ba a so ku yi nasara. Wa laqad nasarakum bi Badri wa antum azilla kenan. Ka gani, Allah ce ku tuna mana da yake musulmi sun tsaya tsayin daka lokacin kowa yana gadaran ya mutu akan imani. Sahabi in ya fito gida za shi wurin yaƙin Badar, yanda ka ji kaman an ce mutum ya zo zai shiga aljanna ne, murna ake, ana jin daɗi. Ba su da yawa, ba su da ƙarfi, ba su da makamai. Musulmi 300 da ‘yan kai, kafirai 1000 da ‘yan kai. Misali, musulmin nan kuma an ce doki uku ne kawai da su, sauran kuma mai tafiya a kasa. Kafiran nan kowa da doki, an ce musulmin nan takobi biyu ne da su kawai, sauran ga su nan. Amma mai ka gani, ba taba samun nasara a yaki irin yaƙin Badar ba, kuma a tashi kiyama ba a samu ba. Barazanan yaƙin Badar yana nan yana bin kafirai a tashin kiyama. Nasaran yaƙin Badar yana nan yana bin musulmi a tashin kiyama, matukan sun koyi da wadancan musulmin farko. Allah ce ku tuna mana mun taimake ku a yaƙin Badar, ba ku da yawa, ku kaɗan ne kuma ba ku da ƙarfi. Wa fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ku gode wa Allah. Sai za Allah tabaraka ta'ala ce domin a iya fahimta, inda da yawa ake nasara da manzo alaihi salatu wasalam da bai kai ba, domin a lokacin bai isa ba shi kadai a tsakanin waɗannan manya-manyan arnan nan, manya-manyan makiyan Allah nan, yayi tasiri, wallahi bai yiwa. Gashi yaro, gashi talaka, gashi maraya. To ya kuma a irin wannan matsayi, ko da ɗan tsarki ne mawadaci, aiki ya same ka. Ka jarraba ka gani, dan gidan fada ka fahimci addini, ka ce za ka yi karatu, ka yi wa'azi a fada, ka gani inda za ka kwashe da iyayenka. Kai dan sarautar ne kuma in kuɗin ne akwai, ka ce kai gargajiyar nan fa ba kyau baba, kaza da kaza ɗin nan ba haka ba ne musulunci ce ba, ka ce ayi gaskiya ka gani. An san ubanka kenan, an san gidanku ne, an san kana gadon sarautan, ka fito da gaskiya ka gani, sai ka ba gidan. A ce ma ba nan ba, eh, in dai wannan ne ba nan ba, na sai ina yawa. To balantana kuma talaka, ka dubi ƙarfin arnan Maka a lokacin. Amma da yake dama Allah shi jarraba mu kawai yake. To shine ba, innama amruna idza aradnahu an naqula lahu kun faqat. Idza arada Allah shay'an fa innama yaqulu lahu kun faqat. Duk abin da Allah ke son yayi, in ya ce kun, an gama. Halittar sammai da kasai, in kun ya halicce su, to shin halakar da kafirai shine kun zai wahal? To halittar sammai da kasai ba su mutane ƙarfi ba, da me, da kiba da ƙarfi da girma da me. To shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana ba da yawa ake galaba ba. Inda da yawa ake galaba da kasan nan yau da Qur'ani ke shari'a. Inda da yawa da mun fi yawa. Eh, to da yake ba mu da tasiri fa. Ga waɗanda ba su sallah ba su da yawa sun fi mu tasiri. Yes, don saboda duniya ce. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Rayuwar duniya ce, wanda ya iya ba shi ke hayewa. Ka gane wannan tukuna. Kada ka ɗauka tunda ni musulmi ne ina sallah, ai dole ne in samu rija akan kafiri. Ku sha giya tare, ku yi zina tare, ku yi kisan kai tare, ku shiga ƙungiyoyin arna tare, ka ce kuma ka yi nasara kansa, har abada wallahi ba za ka yi nasara ba. Ka dinga kaskanci kenan, ka ga mamaki, nasara kan babu. Wannan mu iya gane wannan tukuna. La'ira sai an tafi, wanda zai shiga aljanna Allah kada ya san me shi. Amma a duniya wanda ya ƙoƙari to fa shi zai samu nasara. Haka manzo alaihi salatu ya faɗa, haka Abubakar ya faɗa, haka Umar ya faɗa. Wannan kuma haka yake. Kisa dole ne sai mun koma ga Alqur'ani muna so mu yi nasara, to ko ba mu da yawa mun huta. Kisa Allah ke gaya mana in Allah ya taimake mu, wa isa yayi mu? To haka ne kuma in muka saba wa Allah, muka kibin dokokin Allah, muka kibin Alqur'ani, muka kirkiro abin da muka ga yayi mana, an Allah ta bar da mu, Allah na tambayar mu waye mai taimakon mu? Babu. Dan mu iya ganewa, musulmi in kake bautan Allah ka shiga tara. Domin na farko uku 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 so uku zaka shiga tara kenan.
Ina fata mun fahimta. In musulmi ya bar littafin Allah, Allah ya ƙyale shi, kaga bai da taimakon Allah na farko. Kuma dama shi makiyin kafiri ne. Dalilin da kaga musulmi ke shan wahala a duniya kenan. Duniya kan Allah ko za ka shiga aljanna, ka bara ɗin nan gaba da aljanna za mu shiga, Allah sa. Haza ma natamanna. Amma in ba mu bi dokokin Allah muka tsayar da Alkur'ani ba, ma sha wahala a hannun kafirai, ma yi bakin ciki, ma yi nadama, ma cije yatsa, haka za mu ta tafiya amma mutu mun je mu shiga aljanna. Amma duniya ba mu bayan za mu yi nasara kansu wallahi. Kadara mun yi imani, muna tsoron Allah dukanmu, mun yi tauhidi, muna bautawa Allah kamar da yake, amma siyasan duniya da yadda ya kamata a rayu a duniya muka ja muka zauna a gefe muka ce ba za mu yi ba. To maganar mu samu rinjaye ko nasara kan kafirai, kada mu tunani, babu, bai yiwa. Dalili kenan dole mu sha wuya. Kun bar littafin Allah, Allah ya ƙyale ku, dama makiyanku ne arna, to waye mai taimakon ku? Shikenan dole a sha wahala. Wannan dalili kenan kaga musulmi ko ina ba su da matsuguni, har a ƙasashen su ma su zama bayi ko su zama baki a ƙasashen su. Yanda bako zai zo ya nemi alfarma, haka kai musulmi zaka je ka nemi alfarma. Abin da yake Allah ya umarce ka ka kai ma, wanda yake wajibi ne da ma ba tantama ma ba wata jayayya, lalle ne kai, ba ka samun daman yi. To ina ga wani abin da zai biyo baya? Addinin ka ma sai ka kama kafa kafin ka samu gudanar da shi daidai. Addinin ka da aka halice ka domin shi, hatta shi wancan kafirin da kai da shi an halice ku ku bauta wa Allah, shi yaki. Kai mai bautan Allah, kai ne mai gaskiyar addinin ka, sai ka kama kafa sannan ya yiwu. Domin na ce addini, ka daina kallon masallaci kurum, ka ce in an ce addini masallaci kurum ake nufin ka zo sallah. A'a, rayuwar musulmi gaba ɗaya addini ne. Yasa duk abin da Allah ce ga yadda za a yi, to addini ne kuma ibada ce, kuma dole sai ka yanda Allah ce. To mu kuma gashi a yau musulmi, mu bar wanda ba su fahimci addini ba, mu da muka fahimci addini gwargwadon hali, yadda shari'a ta karantar da mu a rayuwa ma ba ta yiwa a yau, ba ta yiwa. Domin me? Domin sakaci da Alkur'ani. Ya kamata dole ne mu musulmi mu yi cikakken rayuwa, rayuwar mu ta addinin musulunci. Inda da adalci, inda muna musulmi muna da zurfin tunani kamar da Allah ce mu yi tunani da Alkur'ani, me yasa ake ambatan demokradiyya, demokradiyya, demokradiyya kullum? Kuma ma demokradiyya ba ta aiki akan musulmi da musulunci. Ba mu iya gane wannan. Kullum masu demokradiyya, tun da dama an asasa ta ne akan kafirci, suna taimakon kafirci ne dama. Iza in ya ɗan rabi musulmi a tafi tare, in ko bai rabe ku ba ruwansu da ku. Me yasa? In kuwa gaskiya ne, ai rayuwa ibada rayuwa ce. Kuma tun da musulmi ya ce ga yanda zai yi ibadansa, da a bar shi yi mana. Inda demokradiyya ce gaske, a bar shi yi mana. Me yasa? Yariya ce take aikin nurse a asibiti, wata unguwa a can unguwar mu Agege. In za ta je asibiti wurin aiki, sai ta sa hijabi, mayafi, ta tafi. Shi mai asibitin, ogan shi babban likitan, sai ce da ita, nan ba wurin rufe mayafi ba ne. In tana son ta rufe mayafi ta koma gida, nan ba wurin rufe mayafi ba ne. A taƙaice yanzu an raba ta da hijabi inda tana son ta yi aikin nurse. To me ga wannan? Misali kenan, wanda yana cikin addini, dole matsayin ta ya mace in ta kai matsayin shekaru daga 10 zuwa sama, lallai ne sai ta yi wannan hijabi zuwa ko ina. Ba a cewa sai gida ko za ta masallaci ko za ta makaranta nan ne kurin hijabi, a'a, in dai za ta fita. Allah ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatul ula. Fita daga gida zo, in dai an bar gida fita ne, ko za ta fi sabon Allah fita ne, in za ta fi ibada fita ne. A gane wannan. Yasa in mace za ta bar gidanta ko da taku ɗaya biyu ne, misali daga gidanta zuwa wani gida, za ta je makwabta ta gaida wata, misali, dole sai ta wannan shiga full dress na musulunci. Ba sai an ce a'a, in za ta buki ta sa ƴar shara-shara jikinta a waje, in za ta makaranta hijabi, wannan ya zama shiririta. To ya haka? To in kuwa gaskiya ne da ana fighting akan demokradiyya ne, kowa da kowa daidai, tun da kafirai tafiya tsirara shine demokradiyyan su, tun da mu musulunci sutura shine demokradiyyan mu, da a raba mana. To me yasa aka ce gaba ɗaya mu je bai ɗaya da mu musulmin, matan mu da ɗiyan mu, da su kafiran, don a yi tsirara? Don kasancewa dama kafiri bai so musulmi ya rayu rayuwa ta addini. Ila Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana cikin alqur'anin sa: la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anantum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayat in kuntum ta'qilun. Haka Allah ce: ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Ya ku musulmi, kada ku riki jagorori Waɗanda ba daga cikin ku suke ba, ma'ana kada ku riki kafirai su ne jagororin ku, inji Allah tabaraka ta'ala. Abin da Allah ke karanta da mu kenan, domin abin da sa hikima a nan kullum ake so musulmi zama jagora, in ba lalacewa ya ba, shine mai tsoron Allah, shine mai adalci. Domin in dai musulmi ne ko musulmin ne ba musulmin baki ba, to wallahi ko kafiri na ƙarƙashin sa zai ba shi hakkin sa na kafircin. Domin kafiri, in dai kafirin amana ne, yana da hakki a musulunci, kuma ba a ce a taba shi ba, ba a ce a zage shi ba, ba komai za a ba shi daidai. Misali, dalili kenan Allah bai yarda kafiri zama jagora ba. Domin kafiri zama jagora, na farko da ma kafirci zai shimfida, na biyu ba za ku samu yanci ba cikakke ko musulmi ku yi ibadan ku ba, na uku zai yi ƙoƙarin dabi'unku da addinin ku ya lalace, kun dawo ƙarƙashin sa. Shi musulmi ko bai tilasta kowa, la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Babu wani musulmi da zai ce wa wani kafiri dole ka zo ka yi musulunci, a'a. Shi dai musulmi dole dokokin Allah sai ya